Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ni ban ce maka ni malami ba ne, kuma ban ce maka na zauna akan kujera ta malanta ba ne, kuma ban ce maka ina fitowa social media na yi magana sabida na zagi wani ko na kushe wani ko na kaskantar da wani. Idan ko kaga na yi magana akan mutum, to shi ya jawo aka yi magana a kansa. Wadda bai jawo a yi magana a kansa ba, to wallahi ni ba zan fito in ce dan yi magana a kansa ba. Ya kamata ka ma mutum adalci. Ni ba malami ba ne, ni ban kai ma almajiri ba, amma kuma dole akwai abubuwan da suke sa ya sa nake fitowa. Akwai abubuwan da me ya sa suke sa na fito na yi magana. Wadda Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma ko? Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari a cikin Alkur'ani ke ce mana: "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar." Ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku sayar da ainihin rawunan ku ko kawunan ku da ku da iyalanku game da mai, game da shiga wuta. Wa quduhan nasu wal hijara, ita wuta makamashinta shine mutane, wal hijaratu da duwatsu, alaihim mala'ikatun, sannan akwai wasu mala'iku masu ƙarfi masu girma, giladun shidadun la ya'suna Allah, wanda ba su saba ma Allah ma amarahu akan abin da umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, dukkan wata abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce su su aikata, da su aikata. To wannan ita ce abun da ya sa muke fitowa muke magana, don muna da'awa, muna gani kamar muna da imani. Dalilin da dukkan wasu abubuwa da yawa da Allah ya ce wa'innan yadda da su shi ne imani, mun yadda da su. To ta yada mu gani ana barna a doron ƙasa, ba za mu fito mu ainihin mu yi bayani saboda mu kuɓutar da al'ummanmu da iyalanmu da kannenmu game da wannan hanyar halaka da wasu bayi suka buɗe ba? Haka idan ka mana haka, baka mana adalci ba. Dole ne mu fito mu yi magana. A banda wannan, mu ba mu shiga hurumin wani, kuma ba mu fitowa mu zagi wani. In ka ga mun yi magana a kanka, to kai ne ka ƙetare doka. Don wa ya kifa inda amrihi wa nawihi, aishe mutum ya saya daidai inda aka umurce shi, ya fahimci wannan abun daidai shine daidai, to kar ka kara, kar ka rage, kar ka sallaka inda baka sani ba. Don duk inda baka sani ba, kai jahili ne a kan shi. Wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi wa yaqifa inda amrihi wa nawihi wa yatubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan abun da baka sani ba, duka ka siya iya daidai abun da aka umurce ka ka aikata, ka yi shi, to shine ainihin da'a da biyayya zuwa ga Allah da manzonsa. Amma haka kawai ka zo ka ce mana ai mu muna zagin wasu ko muna cin mutuncin wasu, to wannan ka mana kadabi kuma ka mana karya Allah isa. Don dalili ba wai muna zuwa nan mu zauna mu ta magana akan maganan morewa ko magana ce kawai haka ta firi saboda mu more bakunan mu ko mu kaskantar da wani ko mu rushe darajar wani, wannan ba shi ne gaban mu ba. Don wa yajibu alaihi hifzu lisanihi, don muna jiran bakunan mu da harsunan mu, ba mu son mu dinga faɗan abun da ba shi ba. Min al alfashi, haka muke kare kawunan mu da alfasha, wal munkari, da dukkan abun da ba a so. Wa kalamul qabihi, ka sani hiran banza, dancen banza fa shi ma yakan iya bata aiki. To haka da mu zo mu dinga ta dance, mu dinga ta hira, yana muna bata ayyukan mu. Dukkan abun da za shi da shi ne saboda Allah, saboda manzon Allah, saboda wadda ya ga dama ya saurare mu. Idan ya saurare mu, ya Allah ya amfana da abun da ya ji. Ba dole ba ne, ba tilas ba ne sai ka saurare mu, amma kuma idan ka saurare mu, watakila ya Allah idan Allah ya haska zuciyanka ya buɗe kunnuwanka, da ka ji wani alkhairi daga bakunan mu. Wannan shine fa.
Wa kalamul qabihi wa aymani talaqi wa intiharil muslimina, haka da mu zo mu takura musulmai, mu sa su a gaban mu, addabe su, mu hana su nisuwa, mu hana su kwanciyar hankali. Kaga wannan mun yi kama da wannan siffan? Ba mu yi kama da wannan siffan ba, kuma ba mu haka. Duk wanda muka takura shi ya takura kanshi, wanda bai takura kanshi ba wallahi ba ruwan mu da shi. Amma muddin ka shiga gonanmu, ka shiga lambunmu, ka shiga bayan ka ci ka koshi, ka ɗibo wasu kaya, ka fito da su da ka je ka siyar, kaga ka dawo ɓarawo, to wallahi dole mu shaƙe wuyanka, mu makure ka, dole kuma mu addabe ka. Duk da ma an ce addaban musulmi a shari'ar musulunci ba daidai ba ne, to mu da mu addabe ka dole. Amma in baka taɓa mu, baka taɓa mana annabin mu ba, baka taɓa mana shehunan mu ba, baka taɓa mana malamin mu ba, baka taɓa mana waliyan mu ba, baka taɓa mana aqidan mu ba, ba mu ba kai, ba ruwan mu da kai. Ka koyar da fahimtanka, mabiyanka wanda Allah ya haska zuciyarsu, ya gane da su me kake nufi, su bi bayanka. Mu ma mu zo mu yi da'awan mu, wanda ya fahimce mu, ya ga abun da muke faɗi ya dace, Allah ya haska zuciyarsa, abun da muke faɗa ya shiga cikin ransa, shi ma ya bi mu, sami'na wa ata'na, shine fa kawai da'awan. Amma ka zo ka kafurta mu, ka ci mutuncin mu, ka zage mu, kuma ka ce wai mu kar mu rama, wallahi ba a haifi ubanka ba, astaghfirullah. Yawwa. Wa intiharil muslimina wa ihanatihi wa sabbihi wa takhwifihi fi ghairi haqqi shar'ihi. To kaga wannan shari'a ce. Tun ka taɓa shari'a ne dole ko mu taɓa ka. Amma in baka taɓa shari'a ba, wallahi babu ruwanmu da kai. Wallahi ba ruwanmu da kai. Amma in dai ka taɓa shari'a, wala yahillu an yanzira ila al-muslimina bi nazarin tu'zuhu illa an yakuna fasikin fayajibu hijranahu. To shi yasa ma gani muka kaurace ma majalisunku da masallacinku, sabili ne ba mu yadda da ainihin imanin ku zuwa da abun da mu muka yi imani da shi 100% ba. Shi yasa ba ko kallo mai kyau ba mu muku, saboda in da mu kalle ku, da muku an yadal tu'zuhu, da muku kallon da bai kamata ba. Wannan fa shi ne dalili. Ba mu buƙata muna fitowa muna zafi, don ni yaro ne ƙarami, kuma ina daidai da kai. Idan ka zage ni, ni zan fito in rama zagin da ka mini. Ba zan barka ba. Ka min comment da bai min ba, zan fito in ma comment da bai maka ba. Wallahi ka min comment da bai min ba, zan fito in rama, ba sai wani ya rama min ba. Ba na jira, saboda ni yaro ne tukun. Bin tashi ba, kuma ba wai na rungumi harkar malantar na sa ta a gaba saboda da'awa na sa. Amma duk lokacin da na samu lokaci, wallahi sai na ainihin tunatar da ‘yan uwa abun da ya kamata ko ya dace. In kuwa ban samu lokaci ba, sai in ja baki na in shiru, sai lokacin da na samu lokaci. Kuma duk wanda ya faɗi abun da ba daidai ba, ko a cikin mazhabata, ko a cikin ɗarikata, ko a cikin ainihin wanda muke zawiya ɗaya da su, muke akida ɗaya, kai faɗi ba daidai ba, za mu fito mu rusa ka. Ba da'awan kungiyanci ko ƙungiya muke yi ba, a'a, mu da'awan musulunci. Mun fito ne saboda mu yi da'awan musulunci, mu tallafa ko mu taimaka ma addinin Allah kamar yadda Allah ya faɗa mana a Qur'ani. Allah yake cewa dukkan abun da ka sani, Annabi ya faɗa mana dukkan abun da ka sani, ballighu risalati, ka sanar da dukkan abun da ka sani, auli aya, ko da aya ɗaya ne, ko da harafi guda ɗaya ne, sanar da shi. To don haka wannan shi ita ce ta samu ko take saka kuke gani nake fitowa na yi magana, kuma dole da mu yi magana, tunda idan ka zage mu muna da right ɗin kai ma mu zage ka. Wallahi sai mun zage ka, ko kai waye ne, in baka ji kunya ba ka zage mu, mu ma sai mun zage ka. Saboda ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tazirul yawma innama tujzauna bima kuntum ta'lamun. Ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku wanda kuka kafirce, la ta'tazirul yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Yawwa. A aya ta gaba, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ko? Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu.
Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Wallahi wannan ayan ita kaɗai ya kai dukkan wani musulmi ya sallama wa annabi ta ko'ina. Wannan aya ita kaɗai a ce ita kaɗai ta soka ta kai wallahi dukkan musulmi ya sallama wa annabi. Amma ku zo annabi bai da baya taimako, yanzu ya rasu ba wata taimakon da dai ba mai. To ai sallah ba a zamanin sa ya sauka sai ka barta, inda ba a zamanin ka ka saukar da sallah ba, kuma a zamanin sa tun ba a saukar da sallolin ba, da azumin ba, da zakkan ba, da hajjin ba, in ka so shi kawai kai musulmi ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, tubu ilallahi, ku tuba zuwa ga Allah tawbatan nasuhan, tuba mai kyau, tuba mai kyau. Asa rabbukum an yukaffira annakum sayyi'ati, Allah sai ya canja muku munanan ayyukan ku zuwa ayyuka masu kyau. Kayi aiki mara kyau, kayi aiki mara kyau, amma Allah sai ya canja aikinka mara kyau ya koma ainihin aiki mai kyau. Kaga wannan shine rahama ta Ubangiji, rahama na Ubangiji. Wa yudkhilukum jannatin, kuma Allah ya saka mu a cikin aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda koramai na gudana a karkashinta. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya, Allah ya ce ba zai kunyata annabi ba, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suke bayan annabi. Kaga dai muna son annabi, kuma muna bayan shi, mun yi imani da shi, kuma mun yi tawakkali da shi, kuma wallahi kuma ba za mu ji kunya ba duniya da lahira. Ina ga Dr. Jaki bai san da wannan ayan ba, da ya san da wannan aya da ya sallama wa annabi tun da jimawa. Wallahi da ayan da ya sallama wa annabi. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira annakum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu ko nuruhum yas'a bainahum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana faghfir lana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Wallahi wannan ayan sai nake jin daɗi saboda kawai wallahi mu mun san mu muke son annabi, kuma Allah ba zai kunyata mu ba duniya da lahira. Wannan ayan tana magana ne idan aka je kan siraɗi, lokacin kowa wa in minkum illa wariduha, babu wanda ba zai hau kan siraɗi ba. Wa in minkum, ake wa in minkum, kowa duk wanda ake gani shi din ma ko ma waye ne sai ya gangara ta gurin. Sai dai ga wani kaman walgiya, wani kaman kyattawan ido, wani kaman tafiyar doki, wani kaman tafiyar rakumi, wani kaman tafiyar taguwa, wani kaman tafiyar rago, wani kaman tafiyan gajibare, wani kaman tafiyar rana, wani kuma zai tafi kamar yana jawuwa. To amma in dai ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah, wallahi Allah ya ce ba zai kunyata ka ba. Don ne ba hadisi ba ne ba zai kashe ko muka ainihin kirkiro ta. Allah ne ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Allah ba zai kunyata annabi ba, kuma ba zai kunyata waɗanda suke bayan annabi. To su wasu suke bayan annabi? Mu ne, mu muke tare da annabi, mu muke son sa, mu muke ambata shi, mu muke kiransa a kowane lokaci, ko mu muke neman taimakonsa, mu muke neman alfarmarsa, mu muke neman gudumawansa, mu muke neman komi a gurinsa, kuma muna tare da shi Allah subhanahu wa Allah ba tare da annabin Allah, kuma Allah ba zai kunyata mu ba. Wannan ayan da Dr. Jaki ya ga hankalin shi bai karkato zuwa ga wannan ayan ba, da hankalin shi ya karkato zuwa ga wannan ayan, wala da ya sallama wa annabi, da ya tuba, da ya tuba tun da jumawa, da duk zunubanci ba da sun koma aiki mai kyau, da daga nan duniya ba ci ba ci guda. Kuma ba iya ci kaɗai ba, duk wanda Yake da irin wannan itikafin da kuke da shi. Da don wani ya tura min a wayana, wai annabi ba zai iya yin komai ba, ba zai iya taimakawa kowa, su ma annabawan taimako Allah suke nema. Kace kaji jahili. Ai Allah subhanahu wataala shi yake yin komai, don shine mai komai din. Ai annabi bawan Allah ne, Allah kuma shi ne, shi ubangijin annabi ne. Amma akwai abun da ni shi dai iya samu ki kai tsaye a gurin Allah, ba wata hijabi, amma kaifa tsakaninka da shi akwai wasu ainihin rata sosai, don ce ba irin ka ba ne. Lastu bi hayhatikum, da kai da shi ba iri ɗaya kuke ba, shi daban ne cikin daban daban ɗin ma na daban ne. To don haka ba abun da za ku yi illa kawai ku so Allah, ku so annabin Allah, ku sallama wa annabi a ta kowane ɓangare, a ta kowane guri ku sallama wa annabi. Shine abun da yafi dacewa da ku, kuma shine abun da yafi inganci ga imanin ku. Don imani ba zai yi ba dole sai da son Allah da son annabi.